A cikin shirin za a je al'umma Isra'ila na yajin aikin kwana guda domin nuna adawa da shirin gwamnatin ƙasar na ƙwace ikon zirin Gaza. Gwamnatin Najeriya ta sanar da kama kasurguman mayaka masu kirarin jihadi da ake alakantawa da Alka'ida a ƙasar. A Najeriya masana sun nuna rashin gamsuwa da shirin gwamnati na World ta soma amfani da kwamfuta a jarabawar kammala sakandare ta WAEC.
Aka wayi gari aka fito da wannan tsari, sai ga cewa masu sun jarabawar kaɗan ne, musamman a arewacin Najeriya, saboda yaro ne bai taɓa ganin kwamfuta ba har ya ƙare sakandare, sai ka ce ya zo ya jarabawa da kwamfuta, yaya za a yi ci jarabawar nan?
Muna kuma tafa da shirin amsoshin takardunku. Shugabannin Faransa da Jamus da Birtaniya za su gana ta waya an jima kaɗan bayan Donald Trump ya janye sharaɗin tsagaita wuta a Ukraine. Sai maraba da ƙoƙarin da Mr. Trump ke nunawa na kawo ƙarshen wannan yaƙi. Amma akwai damuwa da suka nuna cewa goyon bayan wasu abubuwan da Vladimir Putin ya nema a yarjejeniyar zaman lafiyar tamkar Amurka za ta ƙara wa Rasha ƙarfi ne.
In Russia, pro-Kremlin media have been
Wakilin BBC kenan yake cewa birnin Moscow, Rasha, magoya bayan gwamnati na ta murna inda suke ganin kamar Putin ya yi nasara a ganawar Alaska. Shugabannin ƙasashen Turai sun mara wa shugaba Zelensky baya, wanda ya tubure cewa ba zai miƙa yankunansa da aka mamaye ta haramtacciyar hanya ba. Shi ma dai Zelensky zai gana da Mr. Trump ɗin gobe Litinin a Washington. A yau za a gudanar da yajin aikin kwana guda a Isra'ila domin nuna adawa da shirin gwamnatin ƙasar na ƙwace ikon zirin Gaza. Iyalai da 'yan uwan mutane da har yanzu ake riƙe da su a Gaza ne ke jagorantar yajin aikin domin nuna wa gwamnati haɗarin da ke tattare da matakinta, musamman ga 'yan ƙasar da ke hannun Hamas. A daren jiya Asabar, mahaifin ɗaya daga cikin mutanen da ake riƙe da su a Gaza, Istinghon, ya shaidawa dubban dandazo masu zanga-zanga a Tel Aviv cewa ya zama tilasi wannan bore saboda kare martabar Isra'ila. Ya ce yajin aiki ne na farar hula kuma kamfanoni da mutane da dama za su shiga a duk faɗin ƙasar. Dubban Falasɗinawa na ci gaba da tserewa daga yankunan birnin Gaza da hare-hare suka tsananta daga sojojin Isra'ila. Kakakin yankin gundumar Zaitun ya shaida BBC yanayi na bala'in da ake ciki bayan shafe kusan mako ana kai hare-haren sama babu sassautawa da ruwan bama-bamai da rusa gidaje. Yanki ne da ke ɗauke da mutane kusan 50,000 kuma ba sa samun abinci da ruwan sha. Ma'aikatar lafiyar Hamas a Gaza ta ce akalla mutane 36 aka kashe a hare-haren Isra'ila a jiya Asabar, sannan akwai mutum 11 da yunwa ce ajalansu. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Najeriya ta sanar da kama ƙasar goma mayaka masu kirarin jihadi da ake alakantawa da Alka'ida. Mutanen biyu da suka kasance jagororin ƙungiyar Ansaru waɗanda aka jima ne ana nema ruwa a jallo tsawon shekaru a duniya. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya shaida wa 'yan jarida cewa sun yi nasarar wannan kame ne sakamakon wasu bayanan sirri.
Kuma nan ne su ne kake jin Alka'ida ina su suka dinga matsa ma mutane a ƙasar nan, su suka dinga yin wannan attacks da aka dinga samu a Abuja, a churches, a ina a ina, wurare da yawa. Alhamdulillah, Allah ya bamu nasara mun kama su.
Ƙungiyar Ansar ta kai manyan hare-hare a Najeriya, ci har da fasa gidan yaron Kuje da ke Abuja a shekaru 3 da suka gabata da garkuwa da wani Bafaranshe. Mutumin da sojojin Sudan suka nada Prime Minister ya roƙi 'yan Colombia su daina shiga cikin sojojin haya da ake amfani da su wajen yaƙi a ƙasar. A wani jawabi kai tsaye ta tashar talabijin cikin harshen Sifaniyanci, Kamil Idris ya jinjina shugaban Colombia Gustavo Petro na kira ga 'yan ƙasarsa da kada su ba da kansu a matsayin mayaƙan sa kai a yaƙin da RSF ke a Sudan. A farkon wannan watan sojojin Sudan ɗin suka ce sun harbo wani jirgi da ke ɗauke da mayaka 40, galibinsu kuma 'yan Colombian ne. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Rundunar tsaro da kai ɗauki a Gaza wadda Hamas ke gudanarwa ta ce akalla mutum 40 ne suka mutu a jiya Asabar yayin da Isra'ila ta zafafa hare-hare da take kaiwa a birnin na Gaza. A yau Lahadi wuraren ayyuka da dama za su kasance rufe a Isra'ila domin nuna goyon baya ga 'yan uwan waɗanda Hamas ke ci gaba da garkuwa da su kan neman a yi yajin aiki na gama gari domin nuna adawa da yaƙin.
Ga Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahoton Emir Nadar a birnin Kudus.
Mako ɗaya bayan da Isra'ila ta bayar da sanarwarta mai cike da takaddama ta ƙwace iko da birnin Gaza, tuni har dubban Falasina sun fara tserewa daga unguwannin kudancin birnin sakamakon ruwan bama-bamai da Isra'ila ke ta yi tsawon kwanaki. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce daga yau za ta bari ƙungiyoyin agaji su koma shigar da tantuna domin tsugunar da waɗanda suka rasa muhallinsu. Ana ganin Isra'ila na son tilasta Falasina wajen miliyan 1 tashi daga birnin na Gaza zuwa sansanoni a kudu. A jiya Asabar, asibitoci a birnin na Gaza sun bayar da rahoton mutuwar ƙarin mutum 11, ciki har da wani yaro, sakamakon rashin abinci mai gina jiki. Haka kuma wata matashiyar mata ba Falasɗiniya wadda ta kamu da tsananin larurar rashin abinci mai gina jiki da aka garzaya da ita ƙasar Italiya domin yi mata magani, ita ma ta rasu bayan kwana 2 a asibiti. A yau Lahadi ake sa ran dubban 'yan Isra'ila za su ki zuwa wuraren ayyukansu domin shiga zanga-zangar da iyalai da 'yan uwan waɗanda Hamas ke ci gaba da garkuwa da su za su jagoranta ta adawa da ci gaba da yaƙin. Jami'o'i da dama da wasu hukumomin birane sun nuna goyon bayansu ga yajin aikin.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahoton Emir Nadar daga birnin Kudus. To idan muka je Najeriya, yayin da ake shirye-shiryen fara aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta wajen rubuta jarabawar WAEC ta kammala makarantar sakandare a duk faɗin ƙasar. Masana harkar ilimi sun fara tsokaci game da illar da hakan zai iya haifarwa ga makomar ilimi, musamman a yankin arewacin ƙasar, inda ake da yara mafi yawa da ba su taɓa ganin kwamfuta ba, balantana nakaltar amfani da ita. Dr. Atiku Abubakar Alƙali malami ne a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, yana daga cikin masana da ke ganin wannan sabon tsari yana tattare da gagarumar matsala, kamar yadda ya ƙara haske a tattaunawarsu da Zubairu Ahmad.
Eh, a maganar gaskiya abinda na hanga shine wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Abinda ke da mamaki shine kuma shugabanni sun shiru sun ƙyale. An ga illar wannan tsari tun lokacin da aka iya fara amfani da shi wajen rubuta jarabawar JAMB, wato ta share fagen shiga jami'a. Lokacin da ake amfani da biro takarda, mutane na cin jarabawa sosai. To yanzu aka wayi gari aka fito da wannan tsari, sai ga cewa masu cin jarabawar kaɗan ne, musamman a arewacin Najeriya. Saboda yaro ne bai taɓa ganin kwamfuta ba har ya ƙare sakandare, sai ka ce ya zo ya jarabawa da kwamfuta, yaya za a yi ci jarabawar nan?
Tarakta, gwamnatin Najeriya na cewa tsari ne da wasu ƙasashen duniya tuni ma suka runguma. Kamar ba ku ganin Najeriya ta kai ga wannan matsayin amfani da wannan tsarin domin ta tafi da cigaban fasahar zamani da ake da ita a duniya yanzu?
Eh to, akwai ban mamaki a ce duk abin da aka ɗauko sai a ce duniya, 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 duniya. Duniyan nan ba iri guda ba ce, ba ɗaya take tafiya ba. Idan ana son mu biyar da duniya take, a fara gyaran tsari na shugabanci yayi daidai da yadda ƙasashen duniya ke yi. Idan aka yi wannan, duk matsalar Najeriya za ta ƙare. Amma har abada za ga duk abin da aka ɗauko, abin da ya shafi talaka shi ne ake cewa oke, a kwatanta shi daidai da yadda duniya take tafiya. Amma abin da ya shafi gwamnati da su manya, yadda suke abin da suka ga dama da dukiyar al'umma, wannan shi ba za a yi kwatanta da yadda duniya take tafiya ba. Idan mulki ya gyaru, komai zai gyaru.
To kamar dokta, idan na fahimce ka, matsayinku na masana lamuran ilimi a Najeriya kanta, kun lura da cewa watakila wasu makarantu ko na ƙauye ko wasu ɓangarori haka na fama da ƙarancin na'urori masu ƙwaƙwalwa ne da kuke da wannan fargaba?
Ba shakka, ƙwarai da gaske. Ai dama ka san an daɗe ana zargin cewa akwai tsari na kashe ilimi gaba ɗaya a Najeriya. Don kaga ai an kai lokacin da mutane ke cewa ai digiri ma ba dole ba ne, ba dole sai kowa ya digiri ba. Kuma wasu wannan magana fa su sun yi digiri ɗin nan, kuma yaran su suna can suna yi. Yanzu aka fito da wannan tsari, ni dai ban san wata makaranta ba ta gwamnati irin ta jiha wadda take da na'urorin kwamfuta, wadda ko kuma a ce ga makarantar da a cikin manhajar koyarwa ta ana koyar da ilimin kwamfuta, ban san ta ba, sai dai makarantu na kuɗi ko kuma irin federal government colleges. So ga aka fito da wannan tsari, definitely zai kawo matsala, zai kawo cikas, musamman a arewacin Najeriya inda babu wannan tsari. Yanzu nan an batse mu wajen JAMB, ba mu cin JAMB. Makarantu mu, jami'o'i mu gaba ɗaya, in ka lura za ka ga baki suka cika su. Ba cewa aka yi kada wai baki su zo ba, amma dai ba daidai ba ne a ce yanzu misali a jo jami'a a gari a iske cewa kashi 70 na ɗaliban ba ko 'yan kusa-kusa da area ba ne. Su to su 'yan wurin ina suke?
To ba ku ganin kamar gwamnati na ƙoƙarin fitowa da tsarin kamar musayar kuɗi ko kuma tura kuɗi ta bankuna a maimakon riƙe su a hannu? Da farko ana adawa da shi. Amma daga bisani kuma 'yan Najeriya sun fahimci cewa zai fi tasiri, har ma kowa ya rungumi tsarin amfani da na'urar POS. Ba ku ganin kamar wannan ma idan aka ƙara bashi lokaci watakila zai iya zama jiki har ma Kusan ya fi zama hanya mafi sauƙi fiye da rubuta da alƙalami.
Lokacin da aka fito da wannan tsari na hana riƙe kuɗi, mutum nawa ya sha wuya? Akwai wahalar da ba a gani ba Najeriya. An sha wahala, kana da kuɗi a banki baka ya ɗauka, kana da jin yunwa, kana da kuɗi baka iya samun kuɗin da za ka yi lalura. Yanzu haka wannan shi ma yake, ai abin da ya kamata tukuna ba haka kawai za a zo kwatsam a ce za a fara abu gobe ba. A'a, a ba da lokaci, sai a ce to an ba mutane shekara 3 daga nan za a fara wannan tsari, sai su yi shiri.
Dakta Atiku Abubakar Alƙali kenan, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto a Najeriya. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata, ta shekarar 2025.
Gasar, wadda ita ce karo na 10, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2025, sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11:59 agogon GMT na ranar 17 ga watan Agustan shekarar 2025.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewar gasar ta mata zalla ce, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Disamba.
Za a iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi baƙo ba.
To a yau Lahadi ne dai za a rufe karɓar gasar da misalin ƙarfe 12 na dare saura minti guda, sai mu ce Allah ya ba da sa'a. To idan muka je Najeriya, gwamnatin ƙasar ce ta fitar da sanarwar damƙe wasu kasurguman 'yan bindiga na ɓangaren ƙungiyar Ansaru masu alaƙa da Alƙa'ida waɗanda aka daɗe ana neman ruwa a jallo. Ana zargin su da kitsa gaggan hare-hare a sassan ƙasar, ciki har da fasa gidan yarin Kuje da ke Abuja a shekara ta 2022, inda wasu fursunoni suka tsere. Gwamnatin Najeriya dai ta ce wannan wata gagarumar nasara ce a yaƙin da take da ta'addanci ta hanyar amfani da bayanan sirri. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoton.
Mutanen biyu da gwamnatin Najeriya ta bayar da sanarwar damƙewa sun hada da Mahmud Muhammad Usman, wanda aka fi sani da suna Abu Bara'a ko Abbas ko Muktar, wanda shine Amir wato shugaba. Sai Mahmud Annijiri, wanda aka fi sani da Malam Mamuda, wanda shine shugaban ma'aikatan Abu Bara'a kuma mataimakinsa, da dai sauran wasu makarrabansu da dama. Kamar yadda Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro, ya bayyana.
Wannan shine zance na farko inda gwamnati na Najeriya ta fita ta nuna nasarar da aka yi na kama shugabanni na 'yan ta'adda. Waɗannan mutanen ba ma shugabanni a Najeriya ba ne, a duniya duka. Kamar shugaba na Ansarun duk duniya duka anan yake. Kuma nan su ne kake jin Alƙa'ida ina. Su suka dinga matsa ma mutane a ƙasar nan, su suka dinga yin wannan attacks da aka dinga samu a Abuja, a churches, a ina a ina wurare da yawa. Alhamdulillah, Allah ya bamu nasara mun kama su.
Wani zai mamakin ya aka yi kuka kama su.
Ai to ba ma magana.
Mutane za su so su sanya za a yi da su don kar ya zamo an yi bayanin an kama su a rasa ya aka yi da su.
Za a je kotu insha Allah. Akwai da yawa kuma wanda ana ta aiki a ciki. Kamun sunan ya buɗe mana wurare da yawa wanda muke sani.
Kamun kusoshin ƙungiyar ta Ansaru da gwamnatin Najeriya ta yi wani wawan kamu ne mai cike da gagarumar nasara, a cewar Muhammad Idris, ministan yaɗa labarai na ƙasar.
Babban nasara ce ƙwarai, ba ma ga Najeriya kawai ba, ga nahiyar Afirka da kuma duniya baki ɗaya. Wannan an daɗe ana neman su, da shugaban Ansarun nan da Mamuda Abubara da shi wannan Mamuda, su ne manya a.
A cikin wannan harkar ta'addanci da suka addabi Najeriya, suka addabi Niger, suka addabi Burkina Faso da wasu ƙasashe a nahiyar Afirka. Hatta Turawa sun sa kuɗi domin ana son a gano inda suke, ba a samu ba, shekara da shekaru ana ta neman su. Mutanen nan Allah ya sa sun zo hannu. Hukumomin tsaro suna nan a riƙe da su, amma abin da nake so in ce shine wannan babban nasara ce ƙwarai da gaske ga Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci da muke ta fama da shi shekara da shekaru. Muna sa ran da wannan abu da ya faru za a samu sauƙi idan Allah ya da dama su ne manyan-manyan 'yan ta'addan nan da ake ta nema.
Ya kuma waɗanda suke na cikin gida da suka addabi jama'a?
Suna nan su ma ana ta aiki a kansu. Ai wato magana ne ba a cika sanya kowane lokaci ba, amma yawanci wasu su ana hallakawa, wasu ana kama su suna nan tsare, kuma duk wanda ya hana 'yan Najeriya bacci alwashi ne na gwamnati ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu, in Allah da sai an kamo shi, sai kuma an tahi da shi in Allah da Najeriya idan Allah da wannan bala'i da kunci da suka sa mutane muna roƙon Allah kuma ana ta aiki, Allah zai kawo mu ƙarshen wannan al'amari.
Masana harkokin tsaro dai na ganin akwai buƙatar hukumomin Najeriya su ƙara matsa irin wannan ƙaimi a kokowar murƙushe matsalolin tsaro da suka zame wa ƙasar wani ƙarfen ƙafa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
A shafinmu na bbchausa.com ana iya karanta wasu labaran. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura minti 14 a Najeriya, 7 saura minti 14 a Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewa shugabannin Faransa da Jamus da Birtaniya za su gana ta waya an jima kaɗan bayan Donald Trump ya janye sharaɗin tsagaita wuta a Ukraine. To madalla, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Masu sauraro, barkamu da warhaka. Aisha Aliyu Ja'afar ke muku barka da kasancewa da mu a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan makon daga nan sashen Hausa na BBC. Tambayar farko ta fito ne daga Suleiman Muhammad Mai Kifi da ke Ɗanbatta a jihar Kano da ke Najeriya, wanda ya ce yana so ya san kowace ƙasa ce Afirka ba taɓa yi mata mulkin mallaka ba. To domin amsa masa wannan tambayar, abokin aiki na Ibrahim Yusuf Muhammad ya tattauna da Dr. Abdullahi Hamisu Shehu, masanin tarihi kuma malami a tsangayar koyar da tarihi da ke Jami'ar Bayero da ke Kano.
Akwai ƙasashe guda biyu a Afirka waɗanda ba wa mulkin mallaka ba. Waɗannan ƙasashe su ne ƙasar Ethiopia ko kuma ƙasar Habasha, sai kuma ƙasar Liberia.
To ko me hana a yi ma wannan ƙasashen mulkin mallaka?
Idan muka fara ɗaukar ita Ethiopia, muka fara da ita, a baya can Turawan mulkin mallaka sun zauna a kan teburi sun raba ƙasashen Afirka dangane da abin da ya shafi ikon mallaka da gudanarwa, wanda aka yi shi a shekara ta 1884 zuwa 1885. Wannan ya ba su damar rarraba ikon mallaka da kuma gudanarwa na ƙasashen Afirka bisa wasu sharaɗai. Daga cikin sharaɗan shine duk ƙasar da ta fara sa ƙafarta a cikin wata ƙasa daga cikin Afirka, ko da sunan hurɗar jakadanci ko da sunan yin yarjejeniya akan wasu al'amura na kasuwanci, to wannan ƙasa za a ba ta iko mallaka. Sannan wata daga cikin ƙasashen Turai ita kuma ba za ta shiga ba, domin wannan zai iya kawo rikici. To ita ƙasar Habasha sai ta faɗo a cikin kasan ƙasar Italiya. Saboda haka Italiya ta so ta tafi kai tsaye domin ta aiwatar da abin da aka bata na ikon mallaka da gudanarwa. To bisa al'ada, kafin a shiga wannan ƙasa, Turawa sukan yi abin da suke kira treaty, wato a yi yarjejeniya tsakanin wato shugabannin gargajiya na wannan ƙasa da kuma su Turawa.
Yarjejeniya
To irin wannan yarjejeniya aka yi tsakanin ƙasar Ethiopia da ƙasar Italiya a wani yarjejeniya da ake kiranta Wucele. To a wannan zama da aka yi na Wucele, akwai wasu ɗarori da su ƙasar Italiya suka saka suka rattabawa hannu, wanda daga baya ƙasar Ethiopia, saboda ƙasa ce mai dogon tarihi da gogewa, ta fahimci cewar lalle akwai lauje cikin naɗi. Saboda haka Sarki Menelik na biyu, wanda shi ne aka yi wannan yarjejeniya a ƙarƙashinsa, ya sa ƙafa ya shure wannan yarjejeniya, ce ba bai amince da ita ba. To wannan ya sa ta kai da sai an yi yaƙi.
Tsakanin ƙasar Ethiopia da ƙasar Italiya. Shi ne suka gabza yaƙi a shekara ta 1896 a wani yaƙi wanda ake kira da yaƙin Adwa. A wannan yaƙi wato ƙasar Ethiopia ta samu nasara akan rundunar sojojin ƙasar Italiya, ta yi fata-fatar da su, ta kore su. To abin da ya faru shine shi sarki Menelik da yake wato shugaba ne mai hangen nesa ya fuskanci irin wannan matsalar, saboda haka sai ya fara hikimar siyan makamai daga ƙasashen Turai. Wannan ya taimake su ƙwarai da gaske. Sannan abu na biyu da ya ƙara taimakon Ethiopia shine da yake ƙasa ce mai duwatsu da lokuna da tuddai da kwari da sauransu, wanda ya ba wa ƙasar Italiya wahala. Su tunda sun saba da ƙasar, sun san loko da saƙo na ƙasa, sun samu mafaka kuma sun samu guraren da za su iya ɓuya su yaƙi.
To wannan ƙasar Habasha kenan, to ƙasar Liberia kuma fa?
Ita kuma ƙasar Liberia kamar da yake sananne a tarihi shine an yi cinikin bayi daga ƙasashen Afirka zuwa yanki da ake kira West Indies na yankin Amurka. To a can Amurka bayan da aka yanta ko kuma aka saki tun da yanzu ba a buƙatar su, sai aka samu bayi an zo an jibge su a cikin ƙasar Amurka. To abu na farko sai an nemi guri a Afirka wanda za a je a jibge wayannan bayi. A shekara ta 1820 sai aka fito wajen Amurka aka zo yankin nahiyar Afirka, Afirka ta yamma kenan. Sai aka sami wato gabar ita ƙasar Liberia a yanzu, duk da dai tarihi ya nuna cewar wasu guraren an karɓe su ne da ƙarfin tuwo, ba maganar yarjejeniya aka yi ba. Sai aka kawo bayi aka jibge a wannan gurin. Saboda haka daga shekara ta 1822 har zuwa lokacin da aka gama yaƙin basasa na Amurka, wato shekara ta 1865, ana maganar an jibge bayi kusan mutum 13,000, wasu ne za a iya cewa al'umma ta farko da suka fara kafa ƙasar Liberia a wannan lokaci.
Dr. Abdullahi Hamisu Shehu kenan, malami a Jami'ar Bayero da ke Kano. To sai kuma tambayar mu ta biyu wadda ta fito daga Aliyu Yaro da ke jihar Kaduna a Najeriya, wanda yake so a tambaya masa masana kiwon lafiya ko menene illar amfani da earpiece na waya? Domin amsa masa tambayar na tattauna da Dr. Rumaisa Aminu Anas, likitar kunne da hanci da makogwaro a asibitin ƙasa da ke babban birnin Najeriya Abuja.
Shi earpiece na waya abin da yake yi yana concentrating kin ga ƙara yake sawa direct a cikin kunne. To wannan abun shine yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake causing ɗin noise induced hearing loss, wato illar rashin ji wanda ƙara yake janyowa. So kin ga idan kika kalla gaba ɗaya amfani da earpiece shi kan shi ya danganta, akwai wanda suke amfani da shi zaki gani kamar gaba ɗaya a rana, akwai wanda zaki ga suke amfani da shi na ɗan ƙanƙanin lokaci amma ƙaran yana da yawa. Gaba ɗaya duka duk yana da illa. Illan shi shine akwai 'ya'yan ji da suke can cikin kunne wanda muke ce musu inner hair cells. Su ne suke ɗaukan ƙara daga waje. Idan ƙara ta shigo daga waje kunne take bin gaɓa-gaɓa na cikin kunne. Akwai na farko, akwai na biyu wanda muke ce mishi middle ear kafin ta je inner ear. To shi ƙara ɗin nan inner ear yake ji ma ciwo. To shi illan wannan inner ear ɗin idan ta ji mishi ciwo akwai matakin da idan ya kai zai iya sa mutum ya zama baya ji kwata-kwata. Kuma shi irin wannan illa ɗin shi a hankali yake bi yake tafiya. Idan abu ya fara kaman daga kaɗan da kaɗan, idan daga farko mutum ya fara amfani da shi da kaɗan da kaɗan, wannan inner hair cells ɗin za su ɗan jimu amma za su iya ɗan dawowa baya su zama masu lafiya. So idan ya kai akwai matakin da idan mutum ya daɗe yana ta amfani da shi ko kuma yana amfani da ƙara mai ƙara sosai, zaki ga wasu za su sa ko earpiece su rufe kunnen su ko horn ba sa ji. To zai kai ƙaran matakin da wannan inner hair cells ɗin ba su iya warkewa daga wancan abin da ya faru ba, sai su fara mutuwa. To idan suka fara mutuwa da kaɗan da kaɗan sai jin mutum ya fara raguwa har ya kai matakin da za su iya gaba ɗaya su mutu. Kuma shi babban illan wannan shine idan sun tafi sun tafi kenan.
To kamar waɗanne alamu ne mutum zai ji ya gane cewa ya kamata fa ya daina amfani da wannan earpiece ɗin?
In mutum wanda yake amfani da earpiece yana yawan idan ya zo ya fara cirewa wata zai dinga jin kunnen shi yana mishi tuuu irin ƙara ɗin nan. To yana gaya maka cewa gaskiya akwai matsala, ka ɗan ɗaga ƙafa. Na biyu, zaka ga ƙananan ƙara mutum bai iya ji.
Shi amfani da earpiece in ba wai ya zama maka dole ba, ya kamata matasa su guji amfani da earpiece, musamman in ƙara za su cika ta. In za ka iya kaɗan saka kaɗan haka kamar na ɗan ƙaramin lokaci kaɗan ka yi amfani da ita sai ka cire.
Dr. Rumaisa Aminu Anas kenan, likitar kunne da hanci da makogwaro a asibitin ƙasa da ke babban birnin Najeriya Abuja. Sai kuma tambayar mu ta uku da ta fito daga Abubakar Sani Dambuwa, wanda yake so a tambaya masana ko me yasa ba a yin ministoci a Amurka sai sakatarori? To abokin aiki na Khalifa Shehu Dokaji ya miƙa tambayar ga masanin siyasa Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero da ke Kano.
Sunan dai minista ya sha bamban ƙasa da ƙasa a yanayin tsarin siyasarsu da kuma al'adunsu da harshensu. Ita Amerika, kar mu manta, Ingila tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ta suka mata mulkin mallaka. Da haka lokacin da Amerika ta ƙoƙari ta karɓi mulkin kanta, sai ta yi watsi da duk wasu tsare-tsare irin na Ingila. Shi sa ma a tsarin gwamnati sai ta ƙirƙiro tsarin shugaba mai cikakken iko maimakon tsarin Prime Minister. To haka kuma a sunan ministoci sai ta ba su sunaye daban-daban, maimakon ta kirawo su minista sai ta sa musu sakatare. Amma daidai yake da minista ɗin. Misali, idan a Ingila ko nan Najeriya an ce ministan harkokin ƙasashen waje, to su za su kirawo shi ne sakataren harkokin waje. Misali, ai ko mu a nan Najeriya lokacin da ake ƙarƙashin mulkin soja, kaga ai ba ministoci ake kira ba, sai dai a ce kwamishina. A sa kwamishinan harkokin waje, kwamishinan lafiya, ƙasashe kuma wanda kaman masu bin gurguzu irin su Rasha, su China, su kuma kwamisar suke kiran shi. Don haka suna ne kawai sha bambanci daga yawan tsarin siyasar ƙasar da kuma harshen su, amma dai aiki ɗaya suke yi na wajen jagorancin ɓangaren zartarwa da kuma ma'aikatan da aka ba su su lura da su.
To kamar baya ga Amurka, akwai wata ƙasa da ke amfani da wannan tsarin na sakatarorin?
Na sakatare? Ina ga ko ai ita Ingila akwai wanda za a ce wasu mukaman da ake iya cewa sakatare, ba duka ne za a ce minista ba, wato wanda suke jagorancin wata ma'aikata ta gwamnati. Misali, ma'aikatar harkokin waje, ma'aikatar ilimi, to shugaban wannan jagora yanayin siyasar ƙasa zai iya sa a bashi suna.
To da wannan amsar muka kawo ƙarshen shirin amsoshin takardunku na wannan makon. Da fatan waɗanda suka yi tambayar da masu sauraro sun amfana da amsoshin. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen haɗa shirin, ni Aisha Aliyu Ja'afar ke fatan mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.